Bai sallah, rabon shi da sallah tun bara. Yanzu wani shi kenan daga da aka yi sallar idi ya bar sallah, shi kenan ya bari, sai kuma azumi ya dawo, ya mamance da sallah, ya kawai ya cire ta daga cikin lissafin shi. To halin shi bai canza ba, bai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala daga laifukan shi ba, ko kuma ya tuba tuba wadda take ta wucin gadi, takaitacce tuba, tubar Ramadana kawai, kamar yadda muka ce akwai wanda yake tubar Ramadana shikenan kawai, da Ramadana ya wuce kuma sai ya koma. To wannan shine wanda ya asara, ya yi asarar rayuwar shi gaba ɗaya, ya tabe duniya da lahira, ya bata lokacin shi a rayuwar shi, bai karu da wannan watan da komi ba sai laifi. Shi yasa mala'ika Jibril ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan Ramadana ya tarda shi har ya kare bai samu gafaran Allah ba, wannan Allah ya nisantar da shi daga wuta. Ka ce amin. Manzo Allah ya ce amin. Haka kenan wanda ya rasa alherin Ramadana shine wanda bai samu waɗannan alkhairai da Allah subhanahu wataala yake rabawa ba, saboda mi? Saboda ba wani ƙoƙari da yi, rago ne kawai. Ka same shi jarumi ko ina, amma banda wurin ibadan Allah subhanahu wataala. Tababbe shi ne wanda Allah ya nisantar da shi daga rahama Allah. Allah ya kiyaye mu. Don haka mu sani cewa bautan Allah subhanahu wataala wajibi ce a kowane lokaci, ba ta da iyaka, sai mutuwa kawai. Kamar yadda Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bauta ma Allah mahaliccinka har sai mutuwa ta zo maka. Saboda haka bauta Allah ba ta da iyaka, ba a tsaida ta, kullum ake yin ta, baka cewa ka bari hutawa za ka yi, dan me baka huta da duniya ba sai bauta ma Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku yarda ku mutu ba ce kuna musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za ma tabnu adam, idan da adam ya rasu in qata amaluhu illa min thalath. Idan da adam ya rasu to aikin shi ya yanke gaba ɗaya, ba ya aikin komi, saboda gangan jiki ce ba ta motsi, gangan jiki ba ta motsi, aka ga ba ta aikin komi. Manzo Allah ya ce sai abubuwa da guda uku. Saboda haka ita ko mutuwa tana kusa. Saboda haka sai mu shirya, mu sani cewa Ubangiji Allah ta'ala yana da ibadodin da ya dora mu waɗanda ake yin su a cikin lokutansu. Waɗansu na kullun ne, wasu na sati ne, wasu kuma na wata ne, wasu kuma na mine ne, wasu na shekara ne. Waɗannan ibadodi cikinsu akwai abin da suke rukunna addinin musulunci ne. Cikinsu akwai waɗanda suke cika rukunna addinin musulunci. Kaga ibadar da muke kullun shine salloli guda biyar. Wannan muna yin su kullun dare da yini, mu yi da sahi, mu yi da rana, mu yi da sahi, mu yi da rana. Haka ne ko? Mu yi azhar, mu yi la'asar, mu yi magariba, mu yi isha'i, mu yi asuba da sauran ibadodi duka muna yi. Kuma abin nan salloli biyar rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci. Ita ce rukuni na biyu, ginshiki na biyu daga cikin ginshikan addinin musulunci guda biyar waɗanda Allah subhanahu wataala ya ɗora mana su bayan shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Kuma sallah ita ce ginshikin addinin musulunci. Ibadar da muke sati-sati shine sallar juma'a. Juma'a kuma tana daga cikin mafi girman ibadodin musulunci wanda musulmi suke tattaruwa a cikinsu a wuri guda ɗaya, ba don komi ba saboda himmantuwa da su. Kaga ibada ce wadda bai kamata muna wargi da ita ba, bai kamata muna wasa da ita ba. Ibada ce mai ɗimbin falala, ibada ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya jarrabi Yahudawa da ita, ba su zaɓe ta ba, suka doki Asabar, Nasara suka doki Lahadi, mu muka dace muka doki ranar Juma'a. Ba kagara ba sa ce wadda falala tana da yawa, ba wurin bayanin ta ba ne nan wurin.
Abin da dai muke so mu gane cewa muna da ibadodi masu girma, masu falala, waɗanda za mu kwasan lada mai ɗimbin yawa a ciki kullum da sati. Ga yanan ta sati, ga zakka. Zakka mutane suna ɗaukar ta kaman wata tara ce, ibada ce. Yadda kasan sallah kana samun lada gare ta ko, to zakka ba tana da lada saboda Allah ya ce kai. To abin da Allah ya ce kai kuma Allah zai biya ka. Kuma kaga zakka sai shekara shekara muke yin ta, matuƙar dai bata zamanto ta kayan gona ba ce. In dai ba ta kayan gona ba, to duk shekara za mu yin ta. In kuma ta kayan gona ce, ranar girbi, ranar ba da zakka. Ga watan Ramadana wanda ya riga ya wuce, shi ma shekara muke yin shi. Ga aikin haji, shi aikin haji ɗin gurungun ma gaba ɗaya cikin rayuwarka yana zama wajibi ne so ɗaya gaba ɗaya rayuwar taka. Ba wai an ce in ka je ka ƙara koma ba. Abinda da yake dole ka sauke faralin da Allah ya ɗora ma shine so ɗaya a rayuwarka. Amma saboda kwaɗayin alheri, saboda kwaɗayin ka ƙara samun ladar da ka samu lokacin da ka sauke wannan farali, Allah ya baka dama in kana so duk shekara ma sai ka koma. Amma dai wannan ya zama nafila gare ka, ya zama ƙarin lada ne gare ka. Haka ita ma umara so ɗaya take wajibi a rayuwa, da ka yi ta shikenan, sai in kana son Allah ta'ala ya ta daɗa ma lada to.